والتوبة الصادقة إلى الله سبحانه وتعالى، وترك الربا والزنا والغش والنميمة والغيبة والرشوة والظلم وأكل أموال الناس بالباطل، والحذر من التبرج والعقوق وقطيعة الرحم وسماع المحرمات. فإن الأمة لا تنصر بالمعاصي ولا يأتيها الفرج وهي مقيمة على الذنوب. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب ولا إلا بتوبة. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من الاستغفار والتوبة، وأصلحوا ما بينكم وبين الله يصلح الله ما بينكم وبين الناس. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، فاتقوا الله، فاتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن أعظم ما ينجي العبد في الدنيا والآخرة هو لزوم طاعة الله والابتعاد عن أسباب سخطه. واعلموا أن من علامات قبول الأعمال في هذه الأيام المباركة الاستمرار على الطاعة بعد المواسم، فإن رب رمضان هو رب ذي الحجة، ورب العيد هو رب سائر الأيام. فأكثروا في أيام التشريق من ذكر الله سبحانه وتعالى بعد الصلوات المفروضة بقولكم: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. أكثروا من ذكر الله، فإن أيام التشريق أيام أكل وشرب وبعل وذكر الله، كما عبر بذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أكثروا في أيام التشريق من ذكر الله والتكبير والتحميد والتهليل، فإنها أيام ذكر وشكر لله سبحانه وتعالى، لا أيام معصية وارتكاب المعاصي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح أحوال المسلمين ويوفقهم للتوبة النصوح ويبعدهم عن الفتن ما ظهر منها وما بطن. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, maudu'in hudubar mu a yau maudu'i ne wanda yake da alaƙa da yi ma juna murna kan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na rayuwa har zuwa halartar wa'innan kwanaki masu albarka, su ne ayyamun tashrik, wanda suke biyowa kwanaki uku bayan idi babba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'innan kwanaki kwanaki ne na a ci, a sha, a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, a kyautata alaƙa da iyali. Ba kwanaki ba ne na saban Allah, ba kwanaki ba ne na sharholiya, kwanaki ne wanda ake buƙatar mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu yawaita ambatan Allah musamman a bayan salloli na farillai, mu ta ambatan Allah da yawa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Yan uwa musulmai, muna ma juna barka da sallah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodin da muka gabatar, da wa'inda muke kan gabatarwa, da wa'inda za mu gabatar nan gaba. Muna roƙon Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana. Bayan haka, yan uwa musulmai, maudu'in hudubar mu maudu'i ne wanda yake da alaƙa da babban al'amari da yake da alaƙa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya kira mu da suna masu imani, kuma ya umarce mu da mu ji tsoronsa. Wurare da yawa za ka ji Allah yana: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ayyuhal ladina amanu taqullah." A wurin "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum." A wani wurin ma "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah." Kenan tsoron Allah wasiya ce da Allah ya yi ma 'yan farko har zuwa na ƙarshe. "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah." Allah ya ce hakika yayi wasiya ga waɗanda suka zo kafin mu da mu kanmu.
Ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko, ita ce wasiyar Allah ga 'yan baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wata wasiya mafi girma ba kamar wasiya da mu tsoron Allah, domin a cikin ta ne komai yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai wa'azi mai ratsa zuciya a hadisin Irbad dan Sariya. Sahabbai hankali sai tashi, suna kuka, suna hawaye, suka ce: "Manzon Allah, wannan wa'azi kamar kana ban kwana za ka rasu, dan Allah kai mana wasiya." Buɗe bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Ina muku wasiya da ku tsoron Allah da girma da buwaya. Usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wa ta'a." Wannan ita mafi girman wasiya da manzon Allah ya wasu sahabbai, sai ba su tsoron Allah. Wannan tsoron Allah din yana cikin abubuwa ne guda biyu muhimmai: imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Abinda Allah ya ce kayi, kayi shi gwargwadon ikonka. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum fattaqullaha mastata'tum. Duk abinda Allah ya umarce ka da shi, kayi ƙoƙari ka yi shi, ka zo da shi gwargwadon ikonka. Abinda Allah ya hana ka, kai ƙoƙari ka bar shi, ka nisance shi baki ɗaya. Shi abinda Allah ya hana ka, ba ka cewa wai bari ne abinda zan iya, a ka bar shi ne baki ɗaya. Abinda aka umarce ka da shi shine kake yin wanda zaka iya. Misali, da yawan nan ba za su iya zakka ba dan ba su da kuɗi. Da yawan ma'anan ba su je aikin hajji ba, ga can ana yin yanzu haka, saboda ba su da hali. Wannan baka da hali ne, baka da hali ne. To saboda haka shi abin da aka umarce ka ana so ne ka yi gwargwadon ikonka, amma abin da Allah ya haramta ana so ne ka bar shi baki ɗaya. Ba wani abin da Allah ya haramta da zaka ce baka da ikon ka bari, babu shi. Saboda asalin shi dama cuta ne, asalin shi cutar da kai yake yi, asalin shi bai da amfani. To babu kuma abin da zai saka ce abin da yake bai da amfani, cutar da kai yake yi, wai baka da ikon ka bar shi. Shi yasa da annabi ya tashi sai ya ce: "Abin da na umurce ku da shi, to ku zo da shi gwargwadon iko, amma abin da na hana ku, ku bar shi baki ɗaya. Abin da na hana ku, bar shi baki ɗaya." So ana barin zunubai ne baki ɗaya, amma ayyuka na alkhairi nan ne kake zuwa da iya wanda zaka iya. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine fa tsoron Allah, ba wani abu ba. Ka yi abin da Allah ya umurce ka gwargwadon ikonka, ka bar dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka. Wannan tsoron Allah ne shine makulli na dukkan wani alherin duniya da kuma lahira. Duk abin da kake so a duniya da lahira, a cikin tsoron Allah zaka same shi. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Man yattaqillaha", duk wanda ya ji tsoron Allah, sai ya ce yaj'al lahu makhraja, a dukkan wani hali sai Allah ya bashi mafita. Sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta inda bai taba zato ba, Allah zai azurta shi ta inda bai taba tsammani ba, albarkar rukun tsoron Allah subhanahu wataala. Shi yasa mai tsoron Allah shi ne yake samun aminci a duniya da lahira. Wanda zai samu ƙetarewa daga sira'i lafiya lafiya shine wanda ya tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma nunajjil ladina taqaw. Gidan aljanna gaba ɗaya Allah ya ce na tattale ta ne domin masu tsoron Allah. Matsalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. Dan mai tsoron Allah, Allah ya tattale gidan aljanna. Saboda haka ɗan uwa musulmai, duk abin da muke nema a duniyar nan yana cikin tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi. Kenan mai bukatan ilimi ma tsoron Allah zai sai Allah ya bashi. Mai bukatan arziki tsoron Allah zai sai Allah ya bashi. Mai bukatan mafita tsoron Allah zai ji sai Allah ya kawo mishi mafita. Mai bukatan lada gwaba a dinga baka manya-manyan lada, tsoron Allah zaka ji. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, Allah ya ce wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ne kankare zunubansa. Kaga tsoron Allah ya tabbatar da kankare zunubanka. Yace wa yu'zim lahu ajra, Allah kuma zai dinga bashi lada waɗanda suke manya-manya. Ɗan uwa masu daraja, lalle lalle yana daga cikin mafi girman abin da ya kamata mu yi tunani akan sa wayannan kwanaki na ayyamu tashrik masu daraja, masu albarka, wanda suna daga cikin mafi alkhairin kwanakin duniya, shine zunubai da muke gani su ne sababi na duk wani bala'i da yan adam suke tsintar kansu a ciki. Duniyar nan Allah ya halicce ta lafiya lau, malam, ba ta da wani matsala. Ƙasa tana ba da abin da ake so, sama tana ba da ruwa a lokacin da ya kamata. Zunubi shi ya gurɓata wannan duniya. Zunubi ne aka fara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma daga nan ne dan adam ya shiga cikin bala'i. Kada ku manta annabi Adam an ce karkace itaciya guda ɗaya a cikin miliyoyin itatuwa na gidan aljanna. Annabi Adam da Hawwa sun ci wannan itaciya, suna ci, wannan ne digon dan ba na matsalar mu. Tun daga nan matsala ya fara, kuma har yau, sakamakon zunubi guda ɗaya da aka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan alaƙan da Allah aka maka Allah, zunubi zai bata shi yanzu nan. Kun ga shaitan da kuke ji, Iblis, kyakkyawar alaƙa ce a da tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma daga lokacin da Allah ya ce Iblis ka yi sujjada ga annabi Adam, sai Iblis ya ƙi.
Wallahi tun daga ranar alaƙa ta tsami tsakanin shi da Allah har yau da nake magana, kuma za ta ci gaba da tsami har zuwa ranar alkiyama. Kun ga ashe zunubi yana ɓata alaƙa tsakanin bawa da kuma Allah. To duk wanda yake so alaƙa tsakanin shi da Allah ta yi kyau, to yana da kyau ya zama mai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa
Daga cikin magabata yake cewa a duk lokacin da kana saba ma Allah, to ka gane kai Allah ya cire ka daga cikin fadarsa. Wato in har da gaske Allah yana son ka, yana so ya shigo da kai fadarsa, to zai kaddara ma ka zamto mutumin kirki ba mai sabo ba. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu subhanahu wa ta'ala yake cewa in har kana da hankali da gaske, to bai kamata ka saba ma Allah ba, domin dan adam ma da ya maka ni'ima ɗaya cikin 100 ko ɗaya cikin 1000 na ni'imar da Allah ya maka, in aka ga kana saba masa, za a ciki baka da mutunci, baka da amana. Yanzu wanda ya sai maka gida, ya kai ka hajji, ya kai ka umara, ya baka jari, ya maka aure, sai kuma a ga wai da shi kake takun saka, dan Allah akwai kamalan hankali a tare da mai wannan halin? To abinda Allah ya maka na ni'imomi bai ɗara wannan ba? Tun da mahaifiyarka ta haife ka zuwa, wake baka numfashi? Waye yake kulawa da lafiyarka? Duk ni'imar da kake tinƙaho da ita tun daga haihuwanka zuwa yau, waye baka? Allah ne. To ni'imar da Allah ya maka tafi ni'imar da wancan mutumin ya maka wanda kake tsoron ka saba masa. To idan ya zama dan adam da ya kai ka hajji, ya sai maka gida, ya maka aure, ya baka jari, kana kallon shi mai gidana, kana taka tsantsan karkaci mutuncinsa, kar ka keta alfarmarsa, ina ga Allah da ya maka dubunnan abin da ya maka? To ai kaga min babi aula kada ka saba ma Allah. To amma kuma sai ka samu Allah muke saba mawa, wanda ya mana mafi girman ni'imar da duk duniya ba wanda ya mana. Tun kafin ka zo yake maka ni'ima, har bayan ka zo kuma zai ci gaba da maka. Wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce muka ce za ku irga ni'imar da ya muku, ba za ku kididdige su ba. Yan uwa musulmi masu daraja, yana da kyau mu gane cewa wa'annan zunuban su suke lalata komai. So halin da muke ciki na bala'i da wayyo wayyo gaba ɗaya ba komai ya jefa mu ciki ba face zunuban da muke aikatawa. Zunubin mutum ɗaya yana iya janyo wa al'umma musiba da bala'i, ballantana zunuban dubunnai da ake yi, ɗaruruwa, miliyoyi da yawa. Muna aikata sabon Allah da Allah ya hana mu, abubuwa da Allah ya haramta wanda cutarwa suke da shi a gare mu, amma mun yadda za mu yi. Duk ni'imar da Allah ya mana ba ma kallanta. Ba na so, ba na so, amma sai mun yi. Ka duba yadda yaran mu suke shaye-shayen nan, ka duba abin nan cutar da su yake yi, su sun sani wallahi bai da wani amfani. Daga sai wiwi da kuɗin ka gara ka ci nama, kai ka sani ya fi maka amfani. Daga sai wiwi da kuɗin ka gara ka je ka sha yogurt, ya fi maka amfani. Allah ya ce ban san abin nan, manzanka ya ce ba na son abin nan, amma haka nan yaran mu suke ta yi. Ku duba sace-sacen nan da yara suke ɗauke-ɗauke, ku duba harkan sara da sukan nan, ku duba garin Kano yanda ya rikice baki ɗaya da harkan daba, ku duba kwacen nan da ya yawa. Ba wani abu mai amfani a cikin al'umman nan face sai an sace shi da an yi galala da shi. Wa'annan abubuwa ne da Allah ya haramta su, zinace zinacen nan, luwaɗin nan, maɗugon nan da mata suka dimfara suna ta yi, ha'inci a babin kasuwanci, masu manja ha'inci, masu man gyaɗa ha'inci, masu masara ha'inci, masu shinkafa ha'inci, leburori ha'inci, masu sana'a hannu, kowa ya zama ha'inci a cikin harkarsa. Ba ma kiyaye dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala gindaya mana a matsayin shi na mahaliccinmu. Abin da yake nema a wurinmu bai da yawa, amma abin da ya tattala mana a lahira, wallahi tallahi yana da yawa. Aljannar mutum ɗaya ta fi girman duniyan nan so 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dan abin da Allah yake nema a wurinka ya saka maka da gidan aljanna mai girman duniya 10, in an kwatanta abin da Allah ya nema daga wurinka da abin da shi zai baka, ai abin da ya nema daga wurinka bai ta haka ya karya ba, wani abu ne dan kankani. To amma shedan, wanda kuma kada mu manta shedanin nan a lokacin da Allah ya tsine masa, yayi alƙawari ma Allah subhanahu wataala, ya ce wallahi tallahi sai na halakar da zuriyar Annabi Adam sai yan kaɗan. Kuma akan wannan aikin yake, yana ta ja, yana ja, yana ja, har ma a sanna a hankali yana nema ya fa Allah mabiya. An ɗaɗe gaba ɗaya ana bin shedan, an bar Allah subhanahu wataala, wanda Allah shine mahaliccinmu, mahaliccin shedan. A ranar alkiyama lokacin da Allah zai ritsa shaidan, shaidan baya iya tsinna ma kanshi komai, ballantana mabiyansa. A lokacin da Allah zai ritsa shi, wallahi tallahi shaidan cewa zai yi ba shi ya halakar da mu ba, saboda shi ma a ranar yana tsoron Allah. Zai kalli duk mabiyansa da suka biye masa a nan duniya, zai ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki.
Ba zan iya tsinana muku komai ba, kamar yadda kuma ba za ku yi tsinana mini komai ba. Duk wanda ya biye wa shedan, to wannan shine maganar banza da shedan zai gaya masa ranar alkiyama, ya ce wai ban hallakar da kai ba, kuma ba zan iya tsinana ma komai ba, yadda kai ma ba za ka yi tsinana min komai ba. To shedan bai iya taimakon kansa, ballantana ya taimaki wanda ya biye masa. Saboda haka, yan uwa musulmai, mu gane irin girman ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mu kula da wa'annan ni'imomi, mu bi Allah subhanahu wataala, za mu ga da kyau in Allah ya yarda. Duk wanda ya ji tsoron Allah to zai ga mai kyau, duk wanda ya bar Allah kuma zai ga ba kyau. Alhassan al-Basri yake cewa bai dace ba ga mai sabo idan ya ga bala'i ya dinga mamaki. Dama duk mai sabo me ya kamata a yi masa? Ukuba ya kamata. Duk wanda ya laifi, abin da ya cancanta a yi masa ukuba. So kada mai saban Allah ya tsammanin ya ga alheri. A'a, in dai kana sabo to dama ka dinga tsammanin ganin sharri. Mai da'a ga Allah shi yake tsammanin ya ga alkhairi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah subhanahu wa ta'ala an yaghfira li wa yaghfira lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin, innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.